Da suke tsaye da dukkan sauran waɗanda suke gudanar da waɗannan abubuwa wanda muka rasa su, irin su Dr. Kolo da ya tafi kusa kusan nan. Allah ya sa ayyukan da ya gabatar na lada suna tare da shi. Allah kuma ya sa yana daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala, wanda da yana nan shine yake kawo malam kuma yake kai malam ko ina. Kuma haka Allah ya gafarta masa. Malam kuma Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa lafiya, ya albarka a cikin zuriyarsa da iyalansa da dukiyarsa da duk abin da Allah ya hore masa da iliminsa da rayuwarsa. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan Ramadan, 1445 bayan hijira, 28 ga watan uku, 2024. Kamar yadda muka saba duk shekara, Allah ya ba mu rai da lafiya, muna ziyartar wannan masallaci tare da 'yan kwamiti na da'awa wajen shehin namu, Profesa Imam Sheikh kakanmu. Yanzu dai ku za ku hukunci wane ne kakan. Yanzu da mai farin gemu da mai baƙin gemu, waye kaka? Ku faɗa mana. Mai farin gemu ko? Muttafaqun alayhi ko? Za ka an samu shubuhu ittifaqin. A wannan ziyara, kamar yadda Sheikh ya gabatar, ziyara ce ta 'yan uwantaka da girmamawa da kuma ƙarfafawa bisa wannan aiki na da'awa da muka ɗauko shi, kuma Allah yake taimakonmu a tsawon shekaru. Ni da wanda na shigo Gombe da fara karatu shine shekara 25. Kafin nan na shi shigo walima, ɗaurin aure, amma dai wanda aka fara darasin namu yau shekara 25 kenan. Domin 1999 aka fara. 88 na zo walima, lokacin wani soja ne ma yake gwamnan Gombe, ba amma fara dimokuraɗiyyar ba. Daga nan kuma 99 na zo karatu, aka ce mun ana zaɓe. Ina nan garin ma aka fara kamfen da zaɓe, wanda Allah ya bawa Excellency Alhaji Hashidu nasara ya zama gwamna. Lokacin shi da Yarima suka yi takara, Yarima Abdullahi. Ya shekara 4 muna nan muna karatunmu. Daga nan sai His Excellency Alhaji Danjuma Goje ya zo, shi ma ya shekara 8, muna nan dai muna karatunmu. Daga nan sai His Excellency Alhaji Dankwambo ya zo, shi ma ya shekara 8, muna nan dai muna karatunmu. Sai kuma yanzu ga His Excellency Alhaji Inuwa ya zo ya shekara 5, Allah ya ba shi iko shi ma ya cika ƙwaya ukunsa da lafiya ya gama cikin nasara. Muna nan dai muna ta aikinmu. Da haka wanda yake so ya gane fara karatunmu shine ya cire shekara 25 a cikin shekarunsa. Duk mai 50 lokacin da muka fara yana da 25. Duk mai 50 yanzu to yana da 25. Duk mai 75 lokacin da muka fara yana 50. Duk mai 30 to yana ɗan shekara 5. Duk mai shekara 40 to lokacin yana 15. Duk mai shekara 25 lokacin yana ciki ko yana zanin goyo. Masu 23 da 4 wataƙila ma ba aure ba su lokacin. Da Ga Allah cikin ikonsa a shekarun nan 25, shekara ɗaya ce kaɗai wacce aka yi corona ɗin nan. Allah kada ya maimaita mana corona nan. Shi ne kaɗai ba a samu dama ba. Sai dai wasu lokutan a fara da wuri, wani lokacin ba a fara da wuri ba, wani lokacin a tashi da wuri, gwargwadon yadda zuruf ya zo. To muna gode wa Allah akan haka. Wannan ni'ima ce daga Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shi wannan malamin da kuke gani, tun muna yan mutsi mutsi, ni haka nake ganin sa, amma saboda tawazu'unsa sai in ce wai shi ne kakanmu. Bayan ma muka ƙara masa lamba ɗaya sai zama tattaɓa kunne ne mu. To Allah ya masa albarka da iliminsa da iyalansa da zuriyarsa. Duk ɗalibai ga baki ɗaya masu neman ilimi da masu koyarwa, Allah ya sa musu albarka a neman iliminsu da koyarwarsu da rayuwarsu. Yadda Malam ya ta ba mu labarin aljannan nan, Allah samu haɗa haka da ku gaba ɗaya. Ce ni ne na can kusurwar nan malam lokacin muna karatu muna tafsiri. To, oke, kai ne? To ka gani, saboda za a fahimci juna a nan, kowa zai gane ɗan uwansa in an shiga aljanna. Da yadda malam ya wasafa mana aljanna yadda ta zo Alƙur'ani, Allah ya faranta mana rai bi asma'ihil husna wa sifatihil ula. Allah ya sa mu samu shiga cikin wannan aljanna. Akwai wani guri da malam ya ce mana, wasɗabir li ibadati. Wannan gurin ya kamata kowa ya je ya nazari. Da Allah ya ɗora mana ibada, ita ibada tana da rukunai guda huɗu. Akwai al'abdu, akwai al-ma'budu, akwai al'ibada, akwai at-ta'abbud. At-ta'abbud shine ka tashi ka yi ibada. Al'ibada, ibadar da za ka yi ɗin. Al-ma'bud, wanda za ka ba ibadar. Abdu, wanda zai yi ibadar. Ita kuma ibada ana aiwatar da ita ta fuska biyar. Akwai al'ibada alƙalbiyya, ibadar da daga zuci ake yin ta, kamar tauhidi da imani da tawakkuli da taƙawa, a taƙawa hahuna, aikin zuci. Akwai ibadar da ƙauliya ce, kamar karatun Ƙur'ani, kabbara, sallama, tahiyya, salatin annabi, istighfari, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, suna nan da yawa. Duk ana kiransu al-ibada al-qawliyya. Sannan na uku akwai al-ibada al-badaniyya. Al-ibada al-badaniyya ita kuma wacce ake da gangar jiki, kamar sallah, aqwalun ne wa af'alun. Kamar azumin nan, shi ma rashin ci da rashin sha da kauce ma sha'awa daga fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana dan neman yarda Allah. Kun ga da gangar jiki ake yin ta. Akwai al'ibada al-maliyya, ibada da ake yin ta da kuɗi, kamar zakka, kamar sadaka, kamar kyauta, kamar wasiya, kamar hubusi, kamar waƙafi, da sauran abubuwan da za ka fidda kuɗi daga aljihunka, irin su infaki da makamantansu. Ana kiranta al'ibada al-maliyya. Ta biyar, al'ibada murakkaba min al-mali wal badan. Ibadar da ita kuma ta haɗa kuɗi da gangar jiki, kamar zuwa aikin hajji. Ka ba da kuɗinka kuma ka je da kanka. Kai za ka yi ɗawafi a mashaa'ir ɗin nan guda 10, ga Ka'aba, ga Maƙamu Ibrahim, ga Hijiru Isma'il, ga Zamzam, ga Safa da Marwa, ga Mina, ga Muzdalifa, ga Arfa, ga Jamra. Duka waɗannan wato wurare ne da mutum yake zuwa domin ya aiwatar da wannan ibada da gangar jikinsa kuma tare da ba da kuɗinsa. Waɗannan su ne jaraba da Allah ya kenan. Ibada ta tanawwa tana zama nau'i nau'i. Duk wata ibada da Allah ya sa ka ba ta fita daga biyar ɗin nan. Misali, in kace sallah, sai mu ce tana cikin badaniya. In kace zakka, sai mu ce tana cikin maliya. In kace karatun Qur'ani, sai mu ce yana cikin qauliya. In kace haji, sai mu ce murakkab ne min al-mal wal badan. In kace tauhidi, kalmatu shahada, sai mu ce min al-qalb, murakkaba ce min al-qawli wal fi'li wal qalbi wal qawli wal badan. Domin imani Shi a zuci, akwai shi a baki, akwai shi a gabbai. Saboda shi yasa ibada kuka lura jarabawa ce. Wani abin ayi ne kamar azumi, a bari ne kamar azumi, wani ayi ne kamar sallah. Saboda haka shi sa Allah ya ce wastabir. Wannan ibada biyu da ake a Ramadana kawai, ka ɗauki azumi da sallah. Azumi ɓoyayye ibada ce, ba mai sanin mai yin ta sai Allah. Yanzu nan wani ya shiga ɗaki ya ci ko ya sha, ya goge bakinsa, ya fito ya ce yana ana wahala yau, wa isa ya karyata shi? Haka nan sallah da daddare, an fi so asalin sallah ka yi ta kai kaɗai a ɓoye a cikin duhu, ba wanda ya san kana yi. Kamar yadda kai azumi da safe ba wanda ya san kana yi, to kai sallah da daddare ba wanda ya san kana yi. Amma sai aka gane shaidan in kai kaɗai ɗin nan ne sai ya dinga sa ka bacci, sai ya dinga zungura ka kana bacci. Amma asali lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi a masallaci, kowa zuwa yake yi shi kaɗai. Amma da aka samu rauni, aka fara samun rauni, sai jama'a suka fara fitowa masallaci domin su samu ƴan uwansu su haɗu su ƙarfafa juna. Daga nan ne sai da Umar ya ce to a haɗa a dinga yin jami'i. To kun ga bayanin da malam ya mana cewa wastabir li ibadati, a jure, ka ƙara haƙuri duk abin da Allah ya ce a yi. Kuma ibadar sauƙinta kuma duk da Allah ya ce a jure, to ba ta da wahala kuma. Wata ibadar so ɗaya ake a shekara, kamar me? Na? Farilla ce, rukuni ce, amma so ɗaya ake a rayuwa. Haji. So ɗaya ake a shekara. Azumi. Zakka ma ai kai kana da kuɗin zakka ne aka maka. Zakka so ɗaya a shekara kuma ɗan wani abu ƙanƙani. Sallah ce kaɗai za ka ɗauka dai abin da ake kullum. Ita ma ta kullum ɗin Allah yana baka zakkar ko yana baka kyautar minti 440 kullum, shine awa 24, 60 sau 24, 440. Sallah ba ta cin awa ɗaya a cikin awa 24. Saboda awa 23 na bacci ne, na kasuwanci ne, na gulma ne, na yi da mutane, duk su ne. Amma sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asuba ba wacce take minti wace minti 15. In ka an haɗa ta bata wuce awa ɗaya ba. Kaga ta kullum ɗin ma bata takura mana ba. Balle azumi kwana 30 a cikin kwana 365 bai kai 10% ba. Zakka 1 over 40 ne. Haji so ɗaya a rayuwa. Saboda kun ga ashe duk da Allah ya jarrabe mu kuma sai ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba kunci. Bai kuntata mana ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Saboda mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Muna godiya Sheikh da gudunmuwar da ake ba mu ta karantarwa da wa'azi da haƙuri da mu. Da mai wa'azi kullum sai Allah ya ce wasbir. Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya ba annabi haƙuri sau 19 a Alƙur'ani, saboda aikin da ya ɗora masa zai yi da masu hankali da marasa hankali da masoya da makiya da wanda suka fahimta da wanda ba su fahimta ba, kowa sai ya tsoma baki. Da haka wani sai kalli wanda ya fi kowa hankali ya ce masa mahaukaci, in sai kalli wanda ya fi kowa iya wa'azi ya ce masa baya da fasaha. To za a samu irin wannan. Da haka muna godiya ga Allah da ya azurta mu da irin su Sheikh. Kiranmu na ƙarshe game da aikin hajji. Wannan yana cikin ibada maliya badaniya. Wannan shekara an samu jarabawa, kuma jarabawa nan ba iya Najeriya ta shafa ba. Duk wanda ya ga rahoton da BBC suka fitar za su ga cewa babu wata ƙasa a Afirka da za ta yi haji a wannan yankin namu ƙasa da miliyan 7. Babu ita duka. Daga miliyan 8.3 kamar Ghana, sai miliyan 8.200 kamar Najeriya, sai miliyan 7.700 kamar Nijar, sai miliyan 7 da wani abu, duk dai daga miliyan 7 zuwa sama ne zuwa a doshi tara. Da ka damu kaɗai ne sai mu ɗauka ko iya mu abin ya shafa. To ya shafi tattalin arzikin duniya ne saboda darajar kuɗin mu ta ruguje. Saboda haka muna kira, muna kuma addu'a Allah ya hore wa alhazanmu su sauke farilla a wannan shekarar. Kuma muna kira ga da roƙo daga gwamnatoci akan su ƙara tallafawa alhazai, su cika musu wannan kuɗi ko kuma a tallafa musu. Kamar yadda yanzu mai gwamnan jihar Kano ana ta masa addu'a saboda ya cika ma alhazai 500,000 biyar.
Kaga maimakon Alhaji zai ba da 1,900,000 da wani abu, yanzu ya samu sauƙin 500,000, zai cika miliyan 1 ne da 400. To da ragowar gwamnoni su ma za su yi koyi da shi, sassakawa alhazai 500 biyar ɗin nan, to ina ga kuma sai su je su roƙi gwamnatin tarayya, ita kuma sai ta cika ragowar. Kaga an ita ma gwamnatin tarayya an rage mata nauyi. Kuma gwamnatin tarayya in gwamnatocin jihohi suka yi kuma suka roƙi ta yi, ko da su abokan zaman mu ɗin da suke ka a ɗauki kuɗi a saka aikin haji, tunda su ba sa yin aikin haji, to za ga cewa abin zai zo da sauƙi. Saboda haka a daure a cika a je. Kamar yadda nake gaya muku, duk wanda ya biya kuɗin aikin haji yana sauka a Madina, duk kuɗin da ya kashe iya ganin Madina kaɗai ya kuɗinka duka an biya maka, an biya ka su. Ka ga Madina kaɗai a kara makalla, duk kuɗin da ka kashe ka je haji, kana sauka a Madina an biya ka. Kana sauka a Maka, idan kai azahar a cikin masallacin harami, kai azahar, to ladan da Allah zai biya baka ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah. Domin za a baka ladan sallah 100,000 ne. Ka lissafa sallah 100,000 a cikin sharhin Muwaɗɗa ya kawo cewa shine daidai da shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai azahar kaɗai, in ka kai la'asar, kai magariba, kai aisha, ka asuba, sallah biyar, to daidai yake da shekara 240 kana sallah. Karamakalla. Wanda ya je Madina ya yi sallah a masallacin Annabi, ya je inda manzo Allah yake ce assalamu alaika ya Rasulallah, Annabi zai ce wa alaika assalamu wa rahmatullah. Akan makalla a nawa wannan? A nawa? In duk kuɗin da muka mallaka za mu biya mu ga wannan guri, wallahi za mu. Annabi ya ce duk inda kuke ku min sallama, sallama ku tana isowa gare ni. Duk inda kuke min, in ko mutum ya zo ya tsaya ya ce wa Annabi assalamu alayka ya Rasulallah, Allah zai maido masa da ransa ya ce wa alayka assalamu wa rahmatullah. To kun ga wannan ai ba ƙaramin garaɓasa ba ne. Don haka wanda ma yake tunanin ko haji ta yi tsada za mu daina zuwa, ya ma san cewa mafarki yake yi. Ko haji za ta kai biliyan 1 sai mun je, kuma sai Allah cikin ikonsa ya ba mu biliyan 1 ɗin. Abin da yasa kawai muke kira a sassauta saboda mu je da yawa. Amma ina tabbatar maka wallahi aka ce maka biliyan 1 ce, wani sai ya daki ƙirji ya ba da biyar ɗin ya sauka a Maka. Sai dai kawai za su zama masu zuwan 'yan kaɗan ne. Amma aka rage sai adadin masu zuwan yanzu kamar an ba Najeriya miliyan 90. To idan ba mu cike miliyan 90 ɗin nan ba, su abin da ƙasar Saudiya za su ɗauka mun kasa cikewa ne. To shekara mai zuwa in an tashi ba mu allocation sai a rage. Matsalar kenan. An turo maka miliyan 90, 90,000, ana ganin dubu na 90,000, to sai ka mai da 20 ko 30, ka ce ka kasa kawowa. To shekara mai zuwa sai a ce to ai tunda ya kasa kamata a mai da shi daidai inda zai iya. To wannan ma ka kasa sai a sake cewa a rage, da haka ana ragewa ana ragewa, sai kaga wata rana ma duk faɗinmu na Najeriya sai an zo ana layin siyan kujera, sai an zo ana ajiya tun shekara, sai an zo ana jefa ƙuri'a, sai an zo ana sai mai gata ma. Sai kaga wata rana zuwa hajjin ma ya gagara saboda irin waɗannan abubuwan. To saboda haka muna kira ga gwamnoni da ba da shawara su koyi da abin da Abba Kabir Yusuf ya gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika ma alhazai 500,000 biyar, wanda sun samu sauƙi sosai. Su ma jihohi suka yi wannan, ragowar kuma sai su je su gwamnonin su haɗa kai, sai su je samu gwamnatin tarayya, to mun yi iyayen mu mun rage, kuma ku kawo naku a haɗa, sai ku ga watakila alhazai sun ƙara samun sauƙi a wajen gudanar da aikin haji. Muna fata Allah ya wa ƙasar mu albarka, ya yi wa al'ummar mu albarka, ya yi wa ilimin mu albarka, masu koyo da masu koyarwa Allah saka albarka a cikin koyon, Allah saka albarka a cikin koyarwa. Domin ilimi ya zama mai albarka sai kaga ana aiki da shi, in ana aiki da shi sai albarka Allah ta sauka, sai kaga fitintunu sun yi sauƙi. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan shehin namu shekarunka na wancan dai na san akwai ko 70 ne da ɗan wani abu, domin mu ma mu roƙi Allah ya ninka wata 70 ɗin a karan makalla. Ka ci gaba da karantar da mu a karan makalla. Eh, insha Allah. Waqa'u shawaibu shayyab والدهر بالناس قلب إن كان يوما لشخص.
وفي غد يتقلب، فلا تثق بوميض من برقه فهو خلب، وليس على الجبر آر في النار حين يقلب،